Polo TV, ku mana subscribe sannan ku taɓa alama.
Assalamu alaikum. Ku kasance da M Color TV a kodayaushe don samun shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Assalamu alaikum. Za mu yi darasi akan ya za a yi ka canza password naka na Facebook. Akwai mutane da dama suna so su canza password nasu na Facebook, amma ba su san ya za su yi su bi su canza ba. Gaskiya shi canza password a Facebook yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata already in za ka canza password ka sa strong password, saboda a zamanin yanzu gaskiya hackers sun yawa. Wanda ya sa strong password ɗin ma gaskiya bai tsira ba. To balantana kuma wanda ya tashi ya sa number wayansa, ya sa number wayansa kuma a password ɗinsa ya ƙara sa number wayansa. To kun ga shi ma gaskiya duk wannan bai yi ba. Bai dace a ce duk ka saka irin wannan abu ba. Na farko, tunda mun shigo nan cikin Facebook namu ne, ga nan abu guda layi layi guda uku ta gefen hannunka na dama, za ka taɓa shi. Ka taɓa shi, ya nuno maka wannan abubuwa. To sai ka je ka duba ina setting yake. Sai ka je ka duba settings. Ga nan settings. Mun shigo cikin settings. Sai mu duba mu ga ina ne za mu je mu shiga mu don ya kai mu mu canja wannan password namu. Gashi nan mun tafi wajen security. Sai ka duba security and login. Sai ka shiga cikin security and login. To kun ga ya shigo da mu nan wajen security and login. To kun ga hanya ne mai sauƙi yadda za ka yi ka canza password naka. To gashi nan muka ja shi, ya kawo mana menene? Change password. Kaga sai mutum ya shiga cikin change password. Ka shigo cikin change password. To gashi anan ya gina mana akan cewa akwai current password. Password naka da kake shiga Facebook naka da shi kenan. Wanda kake shiga da shi tsofan kenan, tunda yanzu zaka canza sabo ne. Sai ka sa shi, za ka sa shi a nan. Sannan an kai ka sa shi, sai ka zo ka sa sabon da kake so ka sa. Sai ka zo ka sa sabon a nan. Sai ka zo ka sa sabon a nan. Bayan ka sa sabon again, sai ka ƙara maimaita sabon a nan. In ka maimaita shi, to shi kenan. In kai sai kai save change. To shi kenan, password ɗinka ya canju. Ba ka da matsala. Amma ina so ka sani lalle lalle ka tabbatar ka sa password mai ƙarfi. Yadda ake sa password mai ƙarfi, za ka sa letters. Bayan ka sa letters, ka sa number. Bayan ka sa number, ka sa symbols. Symbol shine ko hash ko at ko exclamation mark ko question mark. Duk dai irin wannan shine symbols ka samu ka sa wannan bayan number ɗin ko kuma bayan letters da ka sa. To insha Allah in kai wannan za ka ɗan kare kanka da wasu masu sace account. Don yanzu ana ta sace account ɗin mutane na Facebook. Allah ya taimake mu, Allah ya raba mu da hackers. Insha Allahu in baka mana subscribing ba, ku daure ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing a abokananku kuma ku mana liking. Mun gode.